Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Nani, wato 'yan Reno, wallafar Aisha Alto da Jamila Umar Janaf, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Tahir ya shiga ɗakin Mufida, har ya ga Mufida tana ba mu Laila abinci a baki. Nan da muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Tahir da ke tsaye bakin ƙofa ya saki baki da hanci yana kallon su. Gefe ɗaya wani tausayin Mufida ke ƙara tasiri a cikin ran shi. Ga Naila wacce in ya kalle ta sai ya ga ko hakinta Allah ya kama Farida da shi, ba za a taɓa jin daɗin duniya ba. Ganin ba su ji shigowar shi ba, ya sanya ya gyaran murya da saurin Mufida ta ɗago daga ba ma Naila ɗin a baki. Ganin ta yi tsaye, sai ya ƙara rikita ta, ta ruɗe. Ta riƙo Naila lokaci tana ƙoƙarin ajiye kofin shayin bisa side drawer. Sai bai zauna da kyau ba, da hanzari Tari ya isa wajen ya riƙe kofin. Lokaci ɗaya yana ɗauke farantin ƙwan. Tsira ma Mufida ido ya cikin sanyin shi ya ce, "It's okay, relax." Ya faɗa yana daidaita nutsuwarsa, yana kuma ƙara gyara zaman briefcase ɗin shi da ke hannun shi. Cikin kunya da wani nauyin Mufida ta sadda kai ƙasa, tana faɗin, "Ina kwana, Daddy?" Bai amsa ba, sai da ya ijiye briefcase ɗin nashi gefen gadon Mufida, ya miƙa hannu ya ɗauki Naila, wacce tun da ya shigo take miƙo mai hannu. Kafin ya amsa yana faɗin, "Lafiya lau, kin tashi lafiya?" Ya faɗa cikin kunya kaɗan, domin baya so ma yana kallon ƙwayar idonta. Ita ma kunyar da ke ji shi yasa bata ɗago ba, ta ce, "Lafiya lau." Shiru ya biyo baya bayan maganar Mufida, wacce akan take kasa duk kunya ta kama ta na halin da Tayar ya iske ta. Wata zuciya ta ce, "Me zaki ɓoye mai? Abin da ya gama da ke dam." Take ta ji wasu hawaye sun cika mata ido. Shi kuma cikin nazartar ta furta, "Ya jikin naki? Kina jin wani ciwo a cikin jikinki?" Shiru ta kafin ta girgiza mai kai. Ba ta magana ba, illa hawayen da take riƙewa ne suka zubo mata. Tsamiya yana kallon ta tana share ƙwalla. Cikin tausayawa ya durƙusa kan gwiwoyinsa yana riƙe da Naila. Ya ce, "Dan Allah ki yi haƙurin fi da ki yafe min laifin da na aikata gare ki. Hakika na zama azzalumi kuma mai ci amana. Ina jin kunyar kaina, Mufida." Ya faɗa cikin rawar murya. Ɗagawa ta ganin shi durƙushe gaban ta yasa ta ce da sauri, "A'a Daddy, me haka? Dan Allah ka tashi. Ni tun daren da abin da ya faru zuciyata ta yafe maka, bayan ta tabbatar ba za ka taɓa aikata haka ba da gangan." Faɗa kai tsaye tana ɗauke hawayenta. Miƙewa jikinsa a sanye kafin ya ce, "Na gode, Mufida. Ki sai da iya duk abin da kike ji wani canji a jikinki, kin ji ko?" Cikin ladafi da ɗaga kai take cewa, "To Daddy." Ɗan murmushi ya kafin ya ce, "Good girl. Kuma ki yi min alfarma, za ki saki jikinki kamar baya. Kin ga Basma ba sa jin daɗin ganin ki haka." Kanta na gas ta ɗago da niyyar magana suka haɗa ido. Yadda idanuwansa ke narkar da zuciyarta ya sa ta yi saurin sadda kai tana faɗin, "Insha Allahu, Daddy." Magana ta mai daɗi. Cikin farin ciki ya furta, "Allah ya miki albarka. Ga ɗaya ki, zan fita aiki, kada na makara." Ya faɗa yana miƙa mata Naila. Wadan saka hannuwanta ta karɓa, hannuwansa suka haɗu waje ɗaya, wanda dukkaninsu sai da suka ji wani shock a tare. Mufida ta yi saurin jan hannunta tana barin jikin. Shi kuma ya yi saurin ɗora mata Naila kan cinyarta. Lokaci ɗaya yana ɗaukan briefcase ɗinsa. Ya fice daga ɗakin da sauri, da kallon Mufida ta bi shi. Zuciyarta na bugawa, ba ta san dalili ba. Tun zuwanta gidan in dai za ta ga Daddy, to zuciyarta za ta hau bugawa kenan. Da sauri da sauri. Kamar wacce ta yi gudun tsere, yana fitowa ya ci karo da iya ɗauke da Ghana must go cike da kaya. Basma na tambayar ta ina za ta. Ta cika lullubinta cikin mamaki ya karasa kusa da su. Sai da suka ji muryar shi yana faɗin, "Ya lafiya kuwa? Ina za ki da wannan kayan?" Can muryar sa yasa iya ta durƙushe ƙasa tana faɗin, "Alhaji, ka yi haƙuri da abin da zan faɗa maka. Na yanke shawarar zan bar aiki a gidan nan, ba wai don kun saɓa min ba ko kuma kun min wani abu. A'a, sai domin tsira da mutunci na." Cikin wani haushi Tayar ya furta, "Kan issue ɗin Farida ne ko?" Ya faɗa cikin ɓacin rai. Bai ba iya zarafin magana bai ce, "Tunda muke zaune da ke a cikin gidan nan iya, na taɓa saɓa miki?" Iya ta girgiza kai. Ya kaɗa kai yana faɗin, "To tun da babu ɗaya iya, babu inda zaki je. Matukar ni Tahir Mansur ɗan Batta ina raye. Ko da Farida take takama ta dalilin ta kika zo gidan nan, ba ta da ikon koraki. Saboda ni ma a ƙarƙashin iko na take. Saboda haka maganar gaskiya, babu inda zaki je. Kina tare da mu muddin rai." Ya faɗa kai tsaye kafin ya ce, "Basma, Laila, ku kama jakar Iya ku maida mata ciki, ni na fita sai na dawo. Ya faɗa kai tsaye yana wucewa cike da haushin Farida. Ce yake kamar ya yanke duka alakan da ke tsakaninsu. Wata zuciyar ta ce, a'a Tayir, Iya ba ta da yadda ta iya. Su Basma suka ja jakarta zuwa cikin ɗakinta suna murna har da su Bassam. Ihunsu ya fito da Mufida. Ita da Naila tana tambayar lafiya, nan Basma ke sanar da ita. Ita ma murna ta yi jin Tayar ya hana tafiya. Tana ji a cikin ranta in ya ta tafi ai ta ƙara shiga bala'i. Fitowar Mufida ya saka gidan ya ƙara daɗi. Tun tana ɗar-ɗar da su Basma har ta sake ganin ba su kyamace ta ba. Sai ma kafa kafa da suke yi da ita, haka ma Iya. Kuma sai kaɗan sai su ce me ke damunta. Ita tausayi su Basma suke bata. Ganin suna yara amma sun san matsalolin rayuwa da yawa. Ɗan Batta ranar Asabar tun safe Tari da Basma, Bassam da Laila da Madu Garza ya ɗebe su zuwa Ɗanbatta. Bayan Tari ya cika su da Laila da sababbin kaya da kayan ƙwalama. Gefe ɗaya kuma an cika food da kayan abinci. Aka bar Mufida da Iya a gida da Naila wacce za su tafi. Idanuwan da suka cika da ƙwalla. Gana haka sai Tari ya ce in za ta ta shirya har da Iya su tafi gaba ɗaya. Amma sai Mufida ta ce ba za ta je ba, ta shige ɗaki da gudu tana danna kukanta domin tana tunanin da zarar ta je Ɗanbatta nuna ta za a yi. Ana iya cewa ta yi cikin shege, kuma Inna Fulera yanzu ba za ta yi murna da zuwanta ba. Shi yasa ta ce ba za ta je ba. Ta koma ɗaki tana kuka. Abin ya taɓa ran Tayar har suka isa Ɗanbatta kanzil bai ce ba. Gaba ɗaya rayuwarsu ba ta yi mai daɗi ba. Tun abin da ya aikata wa Fida sai ya ji duk ya tsani kanshi. Baba Hakimi na waje da jama'arsa, motar su Tayar ta tsaya. Tunda Baba Hakimi ya ga Tayar ya zo, a ran shi ya ce maganar Zainabu ne. Shi yasa ko fuskarsa bai sakar mai ba. Bayan yaran sun gama gaishe shi, suka shiga cikin gida. Shi kuma ya tsaya waje suna gaisawa da jama'a. Kafin ya karasa gaban hakimi ya zauna, ya tankwashe kafa. Yau din yana sanye cikin wani yadi kalar sararin samaniya da hularsa zanna bukar. Kallon farko za ka yi mai ka fuskanci yayi rama sosai, sai dogon hanci. Kai tsaye ya miƙa ma hakimi ya nuna faɗin barka da safiya ranka ya daɗe. Musabaha suka yi kafin hakimi ya ce yawa sannan ku da zuwa. Lafiya na ganku duka gidan kuna tafi da safe, ina ita Farida? Sun kai da kai kafin ya ce lafiya ƙalau Baba Hakimi. Dama na dawo da su Laila ne, hutun su ya ƙara shine muka taho tare da su Basma. Gyaɗa kai hakimi ya kafin ya ce masha Allah, Allah sa albarka. Ya wajen ita Mafidan, in ce dai ba wata matsala? Kai ya gyaɗa mai kafin ya ce a'a babu wata matsala. Sai dai dama dalilin zuwan nawa kai nake son gani ranka ya daɗe. Kai tsaye Baba Hakimi ya kalle shi kafin ya murmushin takaice dama na sani. Tunda nan kanka na zan ka zo kan maganar sakar ya uwarka ce ko? Ya faɗa yana kallon gefe ɗaya babu kowa saman tabarmar. Tunda Tayar ya ƙara su aka watsi aka bar su su zanta. Gaban Tayar ya faɗi ya ɗago yana kallon Baba Hakimi cike da firgici domin tunda yake da iyayensa bai taɓa jin makamancin wannan maganar ba. Ina shirin buɗe baki ya magana, Baba Hakimi ya dakatar da shi. Bayan ya ɗaga mai hannu ya ce cikin kakkausan murya, tashi ka shiga ciki zan shiga yanzu, tunda kai ma ka zama sakare, mata na walagigi da kai baka iya katabus ba. Kunya ta kama Tayar ya sosa ƙeya kafin ya miƙe yana faɗin a shigo lafiya. Kallonsa Baba Hakimi bai yi ba, domin shi ma haushinsa yake ji yadda ya biya mai shirman mata bai zo ya sanar da shi matsalar shi ba. Da kalle bai shi har ya shige gidan idanuwansa suka kaɗa kamar ya matayar ƙwalla. Shikenan gare shi ƙwara ɗaya tal kamar dubu, amma Abu ta yi sanadiyar jefa rayuwar shi cikin garari, ba zai ƙyale ba. Dole ne ya nuna mata kuskurenta. Iskancin banza wautar rafi zumuncin me na cuta da rashin gaskiya, haka Hakimi ke ta faɗa shi kaɗai a cikin ran shi. Tayar shashin Innar ya fara zuwa, sai ya tarar bata ciki tana shashen Gaggo Abu. Kai tsaye nufi shashen Gaggo, jikin nasa duk ba daɗi na abin da ke faruwa tsakanin iyayen nashi ta dalilin shi. Ta sallama ya shiga yana ƙoƙarin tuɓe takalmin ƙafar shi. Ashe da ke zaune gefen Gaggo Abu da ke kwance kan kafe ta tada kanta da filo ta miƙe tana mai sanin da zuwa. Sai Innara da ke gefenta. Su Basma kuwa na daga gefe sun jeru kamar masu karɓar gafara. Ƙarasawa ya amsa ma Aishe cikin kulawa. Gefe ɗaya kuma yana kallon Gaggo Abu da ke kwance duk ta rame kamar ba ita ba. Yana ƙoƙarin zama kusa da ita Innara ta ce sannu a Tahiru. Dago da kansa yana kallon Innara cikin kunya domin kunyan ƙarshe yake ji da abin da ya aikata. Hatta Aishe bai iya haɗa ido da ita. Kansa ya sadda ƙasa bayan ya saka hannu ya riƙe hannun Gaggo yana kallon ta, tana kallon shi ita ma. Idanuwanta sun taru da ƙwalla. Innara ta ce kar ka damu Attahiru. Ka dai ji wani iri, mu iyayenka ne, mun fi kowa sanin ka, mun baraka a matsayin kaddara, mun fuskanci gaba. Domin hakimi ya yi fushi sosai akan Gaggo, wallahi har yau bai tako fala nan ba, balle ya zo ya duba ta. Na yi magana a banza, da ƙarshe ma ya ce idan ban cire bakina ba sai ya saba min. Ta faɗa kamar ta kuka. Ɗagawa da kan shi kafin ya magana Gaggo ta fara ƙoƙarin tashi. Da sauri ya saka hannu ya taimaka mata, ita kuma Aishe ta saka mata filo a bayanta ta jingina suna jera mata sannu a tare. Kai Gaggo Abu ta kiɗa tana share hanci ta fara magana. Attahiru, dan Allah ka yafe mun.
Na cutar da rayuwarka, na zama sanadiyar faɗawarka wani hali. Wallahi ban san abin ya wuce misali ba. Na zata Farida mai jin magana ce, gashi ta saka ni cikin fitina. Na yi sanadiyar da ɗana yi zina yamma wacce ke kallon sa matsayin uba ciki. Kai cona ni Abu, gashi babanku na fushi da ni. Ina zan saka raina na ji daɗi. Ta faɗa tana kuka sosai. Tsayar ya shiru yana kallon Goggo, zuciyarsa na gudu. Bayansa ya waiwaya da niyyar ya masu Basma magana, ba su waje sai ya ga wayan sun daɗe da ficewa tun sadda Innar da fara magana. Mai da hankalinsa ya kan Goggo Abu kafin ya saka hannu ya riƙo hannunta cikin tausaya yana faɗin, ba komai Goggo, don Allah ki daina ba ma kanki laifi. Ni ma ina da laifi tun da na bari tuntuni Farida ta fi ƙarfi na, ban isa na gaya mata ta ji ba. Abin da ya faru tsakanina da Mufida Goggo ba mu isa mu tsallake ba. Da mu rubutacce ne daga Rabbil Izzati. Ki daina damun kanki, kin ga jinin ki ya hau. Ki daina damuwa, in dai maganar Baba Hakimi ne abin da ya kawo ni kenan. Zan mai magana kuma insha Allah zai ji magana ta, kin ji. Ya faɗa yana kallon ta. Lokaci ɗaya yana sanya hannu yana share mata hawaye. Hannunsa ta riƙo tana kallon sa kafin ta ce, na gode a tayar. Allah ya maka albarka. Allah ya kare gabanka da bayanka, ya raya maka zuri'a. Da amin yake amsawa, su Innara na taya shi. Cikin alhini Goggo Abu ta ce, ina Mufidan, fatan dai ba wata matsala. Ita ma Inna Fuleran sai ta kwanta a asibiti. Ta ya ce lafiyan ta kalau Goggo, ba wata matsala, sai abin da ba a rasa ba. Eh, Aisha ta sanar da ni kafin ta wuce, zan shiga na duba ta, kuma ina nemi izinin hakimi kan ya bari na tafi da Inna Fulera Kaduna. Kila dukkan su in suna ganin juna hankalinsu ya kwanta. Kul, kar ka fara, ban amince ba, kuma ban lamunta ba. Suka je murya daga bakin falon yana shigowa, gaba ɗayansu suka miƙe banda Goggo da ke zaune. Tana kallon shi cikin faɗa Baba Hakimi ce, ka bar ta a nan kawai, ka ƙyale ta za ta warware, damuwa ce kuma ta zama dole. Domin barin Furera garin nan, zargin mutane zai hau kanta, har daga nan labari ya shigo gari, abin da ba na fata kenan. Jinjina kai ta kafin ya ce, haka ne ranka ya daɗe, an bar magana. Kada kai kafin ya ce, yawa kuskure ya riga ya faru, ba yadda za mu tun da ka haɗu da shashashar uwa mara lissafi. Ta yi dalilin ɓata rayuwar mutane da dama, ciki har da ɗanta, kan dalilin ta mara tushe mara makama. Ya faɗa yana hararan Goggo Abu da ta sa da kai ƙasa tana sharar ƙwalla. Taye da Aisha suka kalli juna cikin rauni. Taye zai magana kenan Innar ta riga shi da faɗin, habaran ka ya daɗe. Sai haƙuri, tunda abin da ake gudu ya riga ya faru. Ke Salamatu, rufa min baki. Hakimi ya katse ta cikin faɗa da fushi. Shiru tai tana kallon shi cikin nuna ta da yatsa ce, kul, ki kama bakin ki kan wannan magana. In ba sai kike na saba miki ba. Kina wata magana banza. Idan na tuna lokacin da ɗanta ya zo mata bukatarsa ta saurare shi haka za ta faru. Na ce haka za ta faru. Ya faɗa cikin tsawa kafin ya ci gaba da faɗin, dalilin rashin sauraron shi shi ya jawo komai. Ban taɓa jin inda ka ƙi naka ba ka so bare. Ba zumunci, iskanci ne ko cuta. Tunda ita Farida ba da san ciwon kanta ba, su kuma iyayen nata sun saka mata ido. To mu sai mu bar rayuwar ɗanmu ta lalace, amma saboda sakarci kina babba, kin haifi kamar Atahiru da Aisha, amma baki da wayo ko kaɗan. Zumuncin da ke magana ba da dalili na kika san Ibrahim ɗin da Aliyan ba, haka kurum saboda baki ɗauke ni da daraja ba, kika dakatar da shi wai kada ya sanar da ni, sai da abu ya kwaɓe, kana ki zai kina kuka kina ladama lokacin da bata da amfani. Ya faɗa yana nuna Goggo da yatsa cikin faɗa. Aisha da Tahir dai ba baki, domin yau kam an ƙure Baba Hakimi, ba kasafai yake faɗa ba sai an ƙure shi. Haƙurin shi Tayar ya kwaso, yana saba babbar rigar shi ya ce, ke ni bar ma ki ji, haushin ki nake ji wallahi, kamar na make ki Abu, shi yasa na ƙyale ki ki girbi abin da kika aikata, kin ceci kanki. Domin ita Farida ba ita kika bata ma rayuwa ba, Mareniya Allah kika saka cikin gararin rayuwa, kuma sai Allah ya saka mata a kanki. Domin duka laifin na Attahiru ya rataya a wuyanku ne Zainabu. Ya faɗa lokaci ɗaya jiya yana ƙoƙarin ficewa daga falon. Goggo Abu ko banda kuka babu abin da take. Inna na tsaye ba bakin magana. Tahir ne ya bi bayan Baba Hakimi yana faɗin, Baba kai saurare ni nan Attahiru. Hakimi ya katse shi bayan ya waigo sagale Tahir yana kallon Hakimi wanda yake kallon shi shi ma yana faɗin, barka ji na faɗa maka. Za ka ɓata ma kanka lokaci ne in dai akan maganar Abu ne, gwara tun ka zo ka wuce sabgarka zai fi maka. In kuma ka dame ni wallahi Allah har da kai zan haɗa na ci muku zarafi, domin kai ma ina cike da kai yadda ka zauna mata na ƙwallo da rayuwarka, ka ji ma na faɗa maka. Ke Aisha, ya faɗa yana kallon da sauri ta ce, na'am baba. Fito maza ki tattara ƴaƴanki ki wuce gida, kai ma ka tattara naka ka koma bakin aikinka. Ku bar ta ta shiga nadama ita kaɗai, ya faɗa yana ficewa daga falon. Gaba ɗayansa jikinsu ya sanyi, ba ƙwaƙƙwaran motsi sai gugan Goggo Abu da ke tashi ƙasa ƙasa. Riƙe ƙugu Tahir yana sake ajiyar zuciya, gefe ɗaya kuma zuciyar shi na gudu sosai saboda damuwa. Aisha ce da ke gefe ta ƙarasa kusa da Goggo Abu ta zauna kusa da ita kafin ta ce, Goggo, ta ba da tana kallon Innar da ke tsaye ta ɗora hannu bisa kai tana faɗin, wai Hakimi mai ke damun shi ne?
Tun da nake da shi ban taɓa ganin yayi irin wannan fushin ba. Ta yi waigo ya fara takawa zuwa kusa da Goggo yana faɗin ran shi ne ya ɓaci, dole a saurara mai har ya sakko. Ya faɗa yana zama gefen Aishe. Ɗayan hannun ya kama yana faɗin, "Goggo, dan Allah ki haƙuri, ki bar kukan nan haka. Na yi miki alƙawarin komai zai daidaita insha Allah." Ya faɗa yana kallon ta. Goggo ta murmusa tana kallon Attahir da Aishe kafin ta ce, "Ba komai, Allah ya muku albarka, ku tashi ku tafi ku bi umarnin mahaifinku." Ta faɗa tana ƙoƙarin ɓoyewa hawayen da suka taru a cikin idanuwanta. Inna ta saki numfashi tana faɗin, "Shine kawai magana. Dan rashin tafiyar na kuma matsala ne, ku tashi ku tafi, insha Allah komai zai da sauƙi. Magana Mufida kuma iya da dinga kula da ita saboda yarinya ce. Ko Goggo, ya kika gani?" Hannu ta zare cikin na Tayar kafin ta saka hannun ta share ƙwalla tana faɗin, "Iya haka ma yayi innar, Allah ya sauke ta lafiya. Ka fiya ka gaida Furela, kar ka manta." Kai ya gaɗa kafin ya ce, "Insha Allah." Har ya miƙe innar ta ce, "Ya ita Farida? Ina fatan dai ba wata matsala." Jinjina kai ya kafin ya ce, "Eh innar, ba wata matsala." Sai ka numfashi kafin ta ce, "Masha Allah. Ko jiya na ji mahaifinta suna waya da hakimi kan magana. Allah Ubangiji ya kawo mana komai da sauƙi." Gaba ɗaya suka amsa da amin kafin Aisha da tayi su magwaggo sallama suka fice suka barta. Tana share ƙwalla. Fita suka inda ya fama Garzali umarni ya shiga da kayan abinci zuwa cikin gidan hakimi. A ƙasa suka taka shi da Aisha zuwa gidan Inna Fulera, wadda suna tafi tayi na faɗa ma Aisha abin da ya faruwa, ina gaya mata kamar ya zubar mata da hawaye. Cikin tausayin ɗan uwan nan take lallashin ci, take ba shi shawaran kar ya damu, kuma ya ƙyale Farida, duk inda ta za ta dawo ne bayan duniya ta koya mata hankali. Ya yarda da shawarar Aisha duk da a lokacin Farida ba ta da wani farin ciki a zuciyarsa. Haka suka isa gidan Inna Fulera. Aisha ta fara shiga suka gaisa da Inna Fulera da Maman Lantana kafin ta ce musu tayi zai shigo. Cikin sauri Maman Lantana ta gyara tabarma. Ta ya shigo. Ganin Maman Lantana ne a wajen ya saka daga Aisha har tar ba wanda ya sada magana. Illa sun kai da kai da ta iya kunyar kansa na ƙara kama shi. Ganin yadda Inna Fulera ta rame lokaci ɗaya, lokaci bayan lokaci tana share ƙwalla. Basu wani daɗe ba ta ya miƙe zai tafi. Bayan ya ba mu Aisha ta tike ya ce ta ba mu Inna Fulera. Aisha na ba ta ƙi karɓa sai ta fashe da kuka. Daga ɗaya ta ɗago ido tana kallon tayar bayan ta ɗago daga kwancen da take. Mama Lantana ta gyara mata filan kanta saboda ta ji daɗin zama sosai. Cikin murya ciwo da kuka Inna Fulera ta ce, "Alhaji," ta faɗa murya tana sarƙewa. Cikin sanyin jiki ta ya tsaya cik kafin ya waigo. Zuciyarsa na tsinkewa sosai. Cikin muryar sanyi da roƙo ta ce, "Ba na buƙatar kuɗinka Alhaji. Abu ɗaya nake buƙata a wajenka." Jiki na raya da durƙusa gaban Inna Fulera na faɗin, "Ki faɗa abin da ke buƙata. Ko mai ke buƙata matuƙar na mallake shi zan baki shi inna." Ya faɗa cikin karaya. Muskuta ce kafin ta ce, "Ba komai nake buƙata ba illa ka riƙe mun Mufida. Tsakani da Allah ka zama gatinta kaji, ka jibanci lamarinta, ka zama garkuwa gare ta Alhaji, domin duk duniya Mufida ba ta da wani gata bayan naka. Dan Allah kar ka bata ta kukan maraici. In ka min wannan abun ka gama min komai, kuma ba na buƙatar kuɗi ko ƙawon duniya. Farin cikin Mufida shi kaɗai ne burina Alhaji." Ta faɗa tana roshewa da kuka. Maman Lantana da ke gefe kanta ya ɗaure, amma bata kawo komai ba sai ta fashi akan zafin ciwo ne ke damun Inna Fulera. Ƙwari ta ma Inna Fulera da ido kafin ya mai da kallon shi kan Aishe, wacce idan ta suka cika da ƙwalla. Ta sai Inna Fulera iska mai zafi ya furzar kafin ya ce, "Jima alƙawarin ina ba abu ne mai sauƙi ba, amma duk da haka na miki alƙawarin zama gatan Mufida, na miki alƙawarin ba zan bar Mufida ta ƙara kukan wani abu ba, sai na zama sillar murmushinta a nan gaba." Ya faɗa haka idanuwansa sun kawo ruwa kafin ya miƙe da sauri ya fice saboda yadda Inna Fulera ke kuka tana godiya. Sai ya ga kamar ba za ta tashi ba. Lokaci ɗaya kuma kunyar abin da ya aikata ke dawo mai har Aisha ta fito yana tsaye yana mai da hawayen idanuwansa. Haka suka jero har zuwa gidan hakimi ba wanda ya ƙara magana. Bai kama cikin gidan ba Aisha ya umarta da ta ce musu bas masu fito. Tare suka fito da Sulaila sama sama ya ma hakimi sallama. Suka shiga mota har da Aisha har gidansa suka kai ta kafin su sauke ta ita da Smuda da tsarabar su 20K ba wa Muda da Laila. Ita kuma Aishe ya ƙara mata tanke ta ƙara akan wanda ya ba ma Inna Fulera ta iya karɓa. Haka motar su ta ɗaga Aishe ita da yaran suna ɗaga musu hannu har suka ɓace maganin su. Sai yamma suka shigo Kaduna. Tayi na sauri ko gida bai shiga ba Garzali ya tsaya da shi kamfani. Ya samu kiran gaggawa bai dawo ba sai dare lokacin kowa ya barci. Iya kaɗai ya tara farke. Mafi da ita ne sun daɗe da yin barci. Gaisawa suka yi sama sama kafin ya haura zuwa ɗakin shi. Ran shi duk babu daɗi. Ko yayi wani motsi sai ya tuna da alƙawarin Inna Fulera wanda magana da suka gama tattauna da Ishak kenan kafin su rabu. Gaba ɗaya abubuwa sun mai yawa. Yanzu Farida ba ta gaban shi. Matsala gwaggwace sai ta san Mifi da ya ƙi barin shi suka bi zama cikin ran shi suka hana shi sukuni. Farida kuwa tana gidan Bilkisu wajen kwanan ta uku amma ba su ci karo da mijin Bilkisu ba mai suna Aliyu. Saboda tun safe yake fita kuma sai dare yake dawowa, sai ya fita Farida ke fitowa. Haka kuma kafin ya dawo Bilkisu za ta san yadda ta killace ta ta koma ɗaki. Abin da ke ba Farida mamaki yadda Bilkisu ke rawar jiki akan abban su Walid. In ya dawo haka za ta tsala wanka ta ci gayu tana kwarkwasa. In ko ta mata sallama ba ta ƙara saka ta ido sai washe gari bayan ya fita. Kuma Tana daga cikin masu bata shawara ko a cikin group ɗinsu na makaranta kan mace da yana sakar ma miji, amma ita gashi ba ta iya haɗa komai da mijinta. Wani abin da bai ma Farida daɗi ba shine yadda Bilkis ta dinga yaɗa abin da ya faru wajen sauran ƙawayensu waɗanda ba su san me ke faruwa ba. Haka suka haɗu a group ɗin na Classic Ladies suka datsi ne mata ciki har da masu ɓata shawara ta kai shi ƙara kotu. Ya iya kawai Farida ke yi, amma ba ta ji daɗin yadda Billy ta fallasa su a duniya ba. Ko ba komai tana son Tayar, kuma har gobe yana matsayin uban 'ya'yanta kuma mijinta. Bangaren su Umma kuwa ba su san abin da ke faruwa ba, dan daga Farida har Tayar ɗin ba wanda ba sa waya da shi, amma ba wanda ya ce ga wani abu. Ita Farida tsoron su Umma ne, domin ta saranta sai ya ɓaci. Balle Abba da ya fushi da ita, dan musamman ya kira ta ya zage ta tas, balle kuma ta ce ta fura gidan Tayar, ai kila sai Abba ya kusa tsine mata. Shi ko Tayar, Faridan kwata kwata bata gaban shi, baya fatan ya ƙara buɗe baki ya faɗi wani abu da ya dangance ta, ya rataye ta gefe ne, domin a halin da yake ciki ya fi jin tsananta da haushin tafiye da kanshi. Kisa ko Umma ta tambaye shi suna zaune lafiya, ce mata yake ba wata matsala, domin kauce duk abin da zai dawo da Farida ya fi ma jin daɗi da bata nan. Ko ba komai baya son abin da zai dinga takura Mafida. Sai har da kwano ɗaya a cikin gidan kana suka ci karo da abban Swalid. Rana bai fita ba kwata-kwata, yana gida. Lokacin da ya ga Farida ya yi mamaki sosai. Na yake tambayar ta yaushe ta so, sai ta ce mai ta kwana 2 ma. Idan ya zaro yana kallon Billy wadda ta wuƙe-wuƙe da ido. Zuciyarta na tsananta bugawa. Wani kallo ya bi Farida da shi, bai yi magana ba, amma cikin ranshi yana tunanin wani shirme kenan. Mace ta gidan mijinta kuma ta zo gidan shi da tare, ina ba zai ɗauki wannan iskancin ba. Bai mata magana ba sai da suka shiga cikin bedroom ɗin shi kana tsira ta da ido, yana faɗin da wani dalili Farida ta zo nan gidan. Har ta kwana 3 bata sani ba. Ya fita yana hararanta, sanin halinta na shashanci, shi bai sake mata ba, shi yasa duk yadda Billy ta so ta yi iskanci bata samu dama ba. Cikin rawar murya ta ce, "Dama dama." Ke ta kawo mata tsaya yana faɗin, "Dama me? Ba za ki buɗe baki kin magana yadda zan fahimce ki? Kin san ba na son raini." Kai ta gida kafin ta ce matsala suka samu da abban su Basma. Kallon ta ya daddage kafin ya ce matsala, ya maimaita da sigan tambaya. Kai ta gida mai alamar haka ne. Cikin dariya kakkira yana min waye ce, kuma shine dan sun samu saɓani ita da tayi, sai kuma aka ci da zai gidan auren ki ta tare ko ke ga uwarta ko kuma mai ba ta shawara ka ta koma gidan mijinta ta ci gaba da zama a gidan naki mijin. Ya faɗa yana kallon ta cikin ɓacin rai. Cikin Bili na rawa ta riƙon tana faɗin, dan Allah ka tsaya ka saurare ni Abban Walid. Wallahi tari ya cancanci abin da aka yi mai. Farida ta bar shi da amanar ta fa ya ci shi da yarinyar da take mai rainon Nela. Ta faɗa lokacin da tana sanar da shi gefe ɗaya. Karin tarar ta fama yadda aka yi. Bili saboda shara har da ƙari kamar a gabanta aka yi. Haba Ali ya riƙe kafin ya cike Bilkisu, ba na son ƙarya fa. Shi tayar ɗin haba dan Allah ya za a mutum mai daraja ya aikata haka? Tayar fa yana da kima sosai a idanu waɗanda suka san shi. Ya faɗa yana tantama rantsuwa Bili ta dinga jera min domin ya yarda da ita. Bai yarda ba miƙa yana faɗin, mu je na ga Farida. Jiki na rawa ta mai jagora zuwa ɗakin da suke da Farida. Cikin tsara gida yake tambayar gaskiyar lamarin. Cikin kuka Farida ke labarta mai har da hukuncin da iyayen shi da nata suka ba shi goyon baya. Ta faɗa tana share ƙwalla. Canji na kai Aliyu kafin ya ce lallai ba shakka. In kuwa haka ne tayar bai kyauta ma kanshi ba, ya cuci kanshi kuma ya tozarta iyayen shi da kuma zuri'ar shi. Ya bani kunya sosai kuma sai na kira shi ne mai magana. Da sauri Farida ce, don Allah abban Walid ka ƙyale shi. Ko ka mai magana ba zai saurare ka ba. Baya ganin abin da ya aikata a matsayin laifi tunda har ya ikirarin da ta bar gidan gwara ne da bar mai gidan. Miƙewa Aliyu da kan sofa yana faɗin, maganar banza kenan. Har ofis ɗinsa zani wallahi sai na gaya mai gaskiya, sai dai kar ya ji daɗi. Da kaka ya fice daga ɗakin. Cike da mamakin tayar ɗin, duk da ba wani kusanci suke da juna sosai ba, amma suna mutunta juna lokaci bayan lokaci saboda ƙawancen matansu da ba yanzu yake ba. Yana fida Farida ta miƙe za ta yi Bili magana, ta yi sauran dakatar da ita tana faɗin, kin ga Farida, bar maganan nan sai gobe, yanzu lokacin abban Walid ne kaɗai, kada mu shiga haƙƙinsa, na san halin kayana. Da kaka tafi da dawa Farida riƙe da baki tana binta da kallo. To masu sauraro, ne za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Nani wato Ereno, wallafar Aisha Alto da Jamila Umar Janaf. A madadin tashar White Float Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba. Dan Jik mijin Billy zai je wajen Tayar ko ba zai je ba.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet.